Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani ne akan yanda ake adding ɗin pairs, wato currencies, yanda ake adding ɗinsu da kuma yanda ake cirewa a yi deleting. To mutane da yawa suna ta tambayar mu akan cewar ya ake adding ɗin pairs, sabida za su ga a chart ɗin wani akwai currencies ɗin da babu a nasu. To sai mutum yake tambaya ya ce shi ya ga a chart ɗinsa ko kuma a MetaTrader 4 ɗinsa ba pairs kaza ba, ko ya ce ba Euro GBP ko ba USD JPY ko ba waye ba waye. To waɗannan pairs ɗin insha Allahu a yanzu za mu yi bayani ne akan yadda ake adding ɗinsu da kuma yadda ake cirewa. Yawwa, kamar yadda kuka sani dai wannan shine quote ɗinmu ko? Gashi nan daga sama, gashi nan a rubuce, wato nan gurin kenan, gashi nan an rubuta quote. To wannan page ɗin shine quote ɗinmu. So idan mutum zai yi adding ɗin wani pairs, kamar yadda kuke gani, kun ga nan pairs ɗin ga su nan ba su da yawa: USD CHF, USD CAD, NZD USD, Euro CAD, Euro JPY, GBP JPY, ga su nan dai ba su fi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, guda tara ne. So kun ga akwai pairs da yawa waɗanda babu. So idan za ka yi adding ɗin pairs ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye wannan plus ɗin, kun ganta nan? Wannan plus ɗin ita mutum zai taɓa. Yawwa, kana taɓa ta, gashi nan za ta kawo ka kamar haka. Ga forex major nan. Idan forex major kake so, wato pairs ɗin da suke na major a forex, sai ka shiga. Ga crosses nan, ga minor nan, ga crypto nan, ga commodities nan, ga su nan dai da yawa nan, duk abubuwan da za ka yi adding ne. So idan duk ba waɗannan kake so ba, kai tsaye wani pairs kake so ka yi adding kuma ka san pairs ɗin, kawai sai ka rubuta shi. Gashi nan gurin nan da aka rubuta search ɗin nan, da ka rubuta shi a nan zai zo. A misali bari mu ga muna neman Euro USD. A misali ba mu da Euro USD, kawai sai mu rubuta Euro USD. Kun ga gata nan ta fito ko? Ga Euro USD nan ta fito. Kawai sai mu taɓa. Shikenan, mun yi adding ɗin Euro USD. A misali again muna son wani pairs ɗin shi ma, a misali GBP USD, ita ma ba mu da ita. Gashi nan mun rubuta GBP USD, ita ma sai mu taɓa, mun yi adding. A misali again muna son wani currency ɗin, ko in ce wani pairs ɗin shi ma babu shi a can, sai mu ce a misali bari mu ga Euro JPY. Ok, bari mu goge wannan mu sa Euro JPY. To Euro JPY muna da ita kenan. Ga su nan dai. To haka ake ai searching ɗin pairs ɗin da ba mutum ba shi da shi akan wannan ɗinsa. So bari mu koma back ku gani. Bari mu back mu koma mu ga waɗannan da muka yi adding za su zo. Yawwa, to kun gansu a ƙasa. Ga su nan na ƙasan ƙarshen nan, Euro USD, GBP USD, ga su nan su muka ƙara yanzu. So haka ake yi a yi adding ɗin pairs ɗin da in mutum ba shi da shi, haka ake a yi adding. Sannan kuma idan kuma mutum deleting zai yi, zai goge wani pairs, shi kuma sai ya taɓa wannan abin mai alamar pencil ɗin nan, shi za ka taɓa. Kana taɓa shi gashi nan zai kawo ka ga haka, ga su nan. To waɗannan duk su ne pairs ɗin da muke da su akan quote ɗinmu. So idan akwai wanda muke son gogewa, sai mutum ya taɓa wannan abin, gashi nan alamar kwandon sharan nan, shi za ka taɓa. Kana taɓa shi zai kawo ma wannan, kowanne zai kawo ma wato ɗan box a gabansa, sai ka taɓa. Idan wannan nake son gogewa, ga ta nan NZD USD, kawai da na taɓa ta haka, Na taɓa wannan abun mai alamar kwandon sharan nan, wannan kenan. Ina taɓawa shi kenan na goge ta. Kun gani? So yanzu idan muka yi back muka dawo, za mu ga wannan pairs ɗin da muka taɓa gashi babu. Yauwa. Don ku gane sosai, bari mu koma wajen delete ɗin mu goge wasu da yawa mu ga. Sai ka bari mu taɓa wannan abun kwandon sharan, bari mu selecting ɗin pairs da yawa. Kun gani, a misali haka da na taɓa delete shikenan, kun ga na goge su. Yanzu ga su nan pairs ɗinmu saura guda uku. In muka dawo back, kun gani. Kun ga guda uku ne kenan kawai. So idan za mu ƙara, za mu adding kenan, sai mu taɓa wannan plus ɗin. Ga ta nan, wannan plus ɗin ita za mu taɓa. Yau idan muka taɓa, ga shi nan duk currencies ɗin da muke so. Ga shi nan USD, ga su nan waɗanda currencies da suke under USD, ga su nan da yawa. Duk sai mu zaɓi wanda muke so. Ga AUD USD nan na yi adding, USD JPY na yi adding, NZD USD ga ta nan na yi adding. Ga su nan duk a haka ake adding. In kuma euro zan yi adding, da na sa euro, ga su nan duk wani currency na euro ga shi nan za su fiffito. Euro NZD ga su nan duk sai na yi adding. In gidan GBP nake so, wato Great British Pound, ita ma ga pairs ɗinta nan, ga su nan, ga su nan a forex crosses, duk sai na yi adding. Kawai sai na ce back. Kun ga ga su nan duk na yi adding ɗinsu. So wannan haka ake yin adding na pairs da mutum ba shi da su. Yauwa, bari mu koma gurin adding ɗin nan ku gani. Bari mu taɓa wannan plus ɗin ku ga mu shiga gurin adding. So waɗannan foldojin duk wanda ka shiga pairs ɗin ciki za ka iya ganin su, sai ka zaɓi wanda kake so kai adding. Kamar na farkon nan a misali, bari mu fara da wannan ta farkon. Mu shiga mu ga akwai sauran pairs da ba mu yi adding ba. To bari mu taɓa ta ku ga. Kun gani, waɗannan pairs ɗin su ne suke cikin folder ɗin forex crosses. Ga su nan, duk wacce kake so ka yi trading sai ka yi adding. Ga su nan na yi adding ɗinsu. Duk wani pairs da kake so a nan wanda za ka yi adding ɗinsa, in ka taɓa shi ka yi adding. Sai kuma na biyun nan ga shi nan forex miner ko? Su kuma ga su nan, su ma in ka shiga za mutum zai ga gaba ɗaya ga pairs ɗin nan da suke a cikinsa. Again ga crypto nan. Idan crypto mutum yake so ya trading, ga Bitcoin nan, wato BTC USD Bitcoin, duk dai ga su nan, ga Ethereum versus Bitcoin nan, duk ga su nan. Duk wanda mutum yake so ya yi trading zai iya shiga folder ta crypto ya zaɓi crypto da yake so ya adding. Misali ga su nan, bari na yi adding Bitcoin, na yi adding ɗin Bitcoin, Ethereum na yi adding ɗinsa, wannan Ethereum USD, ga su nan duk waɗannan crypto ne. Shi ma mutum zai iya shiga ya adding ɗin crypto ya ringa trading ɗinsa. Idan commodities ne, nan ma ga su nan, in ka shiga folder commodities ga gold nan, ga silver nan, duk dai ga su nan. Su ma za ka iya adding ɗin gold, kai adding ɗin silver, kai trading ɗinsu. Ga su nan dai da yawa. Duk kowace folder idan mutum ya shiga, idan oil kake so, ga su nan, ga Brent crude oil nan, UK Brent oil, duk dai ga su nan. In folder oil ka shiga, CFD Nasdaq, ga su nan, major indices, duk ga su nan. Duk wanda mutum yake so ya yi trading ko.
Kowanne ka shiga za ka ga abubuwan da yake ƙunshe da su, sai ka yi adding ɗin wanda kake so ka dinga trading. Bari mu koma back ku gani waɗanda muka yi adding, duk za ku gan su. Kun gan su? Duk ga su nan waɗanda na sa yanzu, ga su gold nan, su silver, su Ethereum, su Bitcoin, duk ga su nan. To duk ana yin trading ɗinsu a forex. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma wani lokacin Allah ya sake haɗa mu. Wannan shi ne bidiyo da muka yi sabida tambayoyi da ake ta yi mana akan cewar ya ake a yi adding na pairs da kuma yanda ake deleting, wato mutum in pairs sun mai yawa ko kuma ya gaji da trading ɗin pairs ɗin zai goge. Duk gashi nan, wannan bidiyo shine na yanda ake. To kar dai ku manta, duk wanda yake sabo ne a wannan channel namu ya yi ƙoƙari ya daure ya mana subscribing, ya mana liking. Idan akwai abu da mutum yake buƙata ya yi mana comment, sannan a yi sharing. Insha Allahu, kamar yadda muka yi alƙawari, za mu ci gaba da kawo muku bidiyo akan abubuwan da suka shafi forex da kuma duk wani online business insha Allahu. Mun gode. Sai wani lokacin Allah ya sake haɗa mu.